To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum dai, kamar yadda ku sani, sunana Aliyu Muhammad. Yau zan iya cewa yau rana irin ta Asabar, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2025 na wannan sabuwar shekara da muke ciki. Yau zan iya cewa na yi riga malam masallaci. Kamar yadda kuka sani, gobe ne fa za a rairaye aya da tsakuwa. Gobe ne fa za a bambance, wato za a bambance gwani da kuma wanda ba gwani ba. Taken wannan shirin ma shine waye gwaninka. Gobe kamar yadda kuka sani za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha, yaro mai dambe daga ɓangaren Gurmaɗa a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, da Alhassan Ogan Ɓoye wanda aka fi sani da Alhassan Ogan Ɓoye Bajamushe Ba'are a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kai 'yan kallo, wannan damben fa dambe ne naira ɗaya ɗaya har naira 200,000. Bara in zagaya da ku ku kalli filin, wannan fili da muke masa laƙabi da filin kaci uwaka. Kun ga dai filin dai gashi nan, a wannan filin ne gobe fa za a rairaye aya da tsakuwa a wannan gidan damben. To masu kallo, ba ma wai damba ɗaya fa za a yi a wannan gidan damben ba a goben fa, akwai damben ayi kullun. Na san dai kun san waye ayi kullun, yaron nan wanda makaɗa suke masa laƙabi da hannu ƙafa. Kun dai san waye nake nufi, ba ma sai ne muku ƙarin haske ba. Shi kuma na san zai fafata da Dogon Dogo. Wai an ce Dogon Dogo ya ce ɗaya da ɗaya suke, amma sai a yi kullum ya ce a'a, a dai bar kaza cikin gashinta. To gobe za a bambance a wannan gidan damben da ke nan Maraban Nyanya, wannan gidan damben ne Idris Ɓamɓarewa, domin mu ga shin ɗaya da ɗayan suke ko kuma zai koma 1-2 ko kuma zai koma 1-1. Wannan gidan damben za a fafata tsakanin shi a yi kullum ɗin da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara. Kai yan kallo, kan cika ko da surutu fa, akwai Jiniyo Ramadan, yaron da aka fi sani da yaro mai ƙarfi kamar shari'a. Yaro ne daga ɓangaren Jamus wanda shi kuma zai fafata da Buhari Shagon Yalo ɗan Suru. Yaro ne shi ma daga ɓangaren Gurmaɗa, yaro ne mai zarci, mai ƙarfi, mai wayan dambe. A wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Kamar yadda na ce muku, kun ga dai filin nan, a wannan filin fa za a rairaye aya da tsakuwa, za a bambance, za a ware waye gwani. Don haka zan shiga cikin 'yan kallo masu bambance min wai waye gwanin tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda da Autan na Aisha. Ba ni ne zan gaya muku waye gwani ba, 'yan kallo su za su fara gaya min waye gwani tun a yau. Sannan kuma zan so su gaya min waye gwani tsakanin ayi kullun daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara. Wai wanda shi Dogon Dogon Mai Takwasaran ya ce kai alƙanin Bello ma da kyar kake fita a hannuna. Sannan kuma zan tafi 'yan kallon su ƙara bambance min waye gwani tsakanin wannan yaro mai ƙarfi kamar shari'a daga ɓangaren Jamus, wato shine Jiniyo Ramadan, da kuma Buhari Shagon Yalo, shi ma na ɓangaren Gurmaɗa. To kai 'yan kallo, bari an gaya muku kuɗaɗen da aka sa a wannan damban fa, domin kusan cewa abin yin sa za a yi. Ko da ni aka samun wannan damban zan yi shi, ko da Autan ɗan Bunza aka sa wannan damban shi ma na san ba zai bar wannan kuɗin su tafi a banza ba. Damba ne na farko za a fafata tsakanin Alhassan ɗin da kuma Autan na Aisha. Damba ne na zunzurutun kuɗi, kun sani, naira 200,000. To yanzu dan Allah ɗan kallo, kai bara ma dai in zauna a wannan wajen ku tabbatar cewa wannan damban fa yin sa za a yi. Damban na naira 200,000 ne wanda za a fafata tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Kun san dai Alhassan yana cewa shi ogan ɓoye ne, ba sa ganin sa. To gobe zai nuna wa duniya cewa lalle ba sa fa ganin nasa. Shi ma kuma Autan na Aisha ya ce to ni fa ina ganin ka, gobe zan nuna maka tabbas cewa ina ganin ka. Sannan shi kuma a yi kullun yaron da ya fi suna da ƙafa, shi kuma zai fafata da Dogon Dogon Mai Takwasara a wannan dai filin da muke kira filin kaci uwa ka filin kecere ne. Shi ma dan ba ne naira ɗaya ɗaya har naira 150,000. Kai yanzu kuna ganin naira 150,000 a wannan lokacin, ko ni ba zan buga wannan damban ba, ai ina ga zan tuɓe ko. To ba ma a nan aka bar ku 'yan kallo, akwai damban fa Jiniyo Ramadan, yaron da nace muku yaro ne mai ƙarfi kamar shari'a. Kun ga da yanda yake ɗaga mutum da hannu ɗaya. To shi kuma zai fafata da Buhari Shagon Yalo. Kuna ga ƙarfin Buhari Shagon Yalo ya kai kuwa ya fafata da wannan yaro Jiniyo Ramadan? To 'yan kallo, za ku biyo ni cikin 'yan kallo 'yan uwanku domin in tambaye su wai waye gwanin su. Ku biyo mu cikin 'yan kallo.
To masu kallo, kamar yadda na ce muku, zan tsunduma cikin ƙila tsofaffin 'yan dambe ko wanda suke bugawa da kuma kwace-kwace, har ma da masu gidajen damben da kuma waɗanda su iyayen 'yan damben ne. To ga na tsinto autan, wato autan ɗan Bunza, yaro mai matasa, kuma wato kuma sarkin matasan dambe, autan Aisha, autan ɗan Bunza. Ka san dai kamar yadda na gaya maka, wannan filin juya ka kalle shi. An taɓa sumar da kai a wannan filin?
Na fi ka sanin filin nan Na fi ka sanin ya yake.
An taɓa sumar da kai? To ka san dai gobe akwai abin da ake kira za a rereye aya da tsakuwa. Taken wannan shiri shine yabon gwani ya zama dole, sannan kuma waye gwaninka. Akwai dambe tsakanin autan na Aisha da kuma Alhassan Ogan Boye a wannan gidan damben. Dambe ne na kimanin kuɗi zunzurutu har naira 200,000 wanda za a rereye aya da tsakuwa. Sannan akwai damben ayi kullun, yaron da aka fi sani da hannu kafa, da shi da dogon dogo. Sannan akwai damben Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo. Duka damba ne da zunzurutun kuɗi. Wani ina gani ko da ni aka sa wannan kuɗin fa zan tuɓe, kaga ba sana'a ta bace ko? Ina ga zan tuɓe dan ko da za a buge ni dai ko 100 na samu ko 60, ai kaga na dan zan je in wanke jikina.
Waye hana ka?
Waye gwaninka a cikin waɗannan jaruman da
Gwani na? Gwani na yan dambe duka duniya ko kuma dai
a wannan wasan da za a yi tsakanin Alhassan, bari an fara maka tsakanin Alhassan da a autan na Aisha, waye gwaninka?
Mai zuciya.
Shine gwaninka?
Eh.
Ko autan Aisha, ko autan Aisha zuciya gwaninka ne?
na Insha Allah dukkan su gwanaye na ne.
Tsakanin dogon dogo da hannu kafa shine ayi kullum, waye gwaninka?
Gaskiya wannan tambayoyin da kake min ko?
Eh.
Ban da amsar da zan baka akan wannan amsar ko baka ba. Ba yadda za a ina ba are. Ina cikin arewa tawan dambe kuma ni ka san kowaye ne a arewa. Ka zo ka tambaye ni ka ce wai waye gwani na tsakanin wani da wani, ni fa ba are ne.
Yanzu ka ce min mai ƙoƙari shine gwaninka.
Mai zuciya. Duk mai son ya sa, duk mai so dan uwan shi abin da zuciya ta so mai shi nake so. In dai kana son wa dan uwanka abin da ka so kanka, to zan so ka.
Wannan damben guda uku, wannan damben guda, wannan damben guda,
In dai kana son abin da dan uwanka yake so, to zan so ka.
Wannan damben guda uku dan lissafa maka, kana ga za ta yi kisa?
Insha Allahu rabbi.
To ƴan kallo, ku biyo mu gobe, kun ji autan ɗan Bunza fa ya ce ya ta kisa. Ku biyo mu gobe a wannan filin. Na ce ya san wannan filin, ya ce ya fi ni sanin wannan filin, amma ni ba a taɓa sumar da ni a wannan, amma kila shi an taɓa sumar da shi.
Shekaru aru aru ina abu ɗaya.
Ka san wannan
Shekaru aru aru an buge tun ina tashi da kaina na dawo ana buge ni sai an kama mun zan tashi.
To gobe ni ma zan tuɓe a wannan filin, autan ɗan Bunza.
To ya kai da A kai da bige ɗan jarida za Dai to hakan take.
Wani shawara zaka bani? Da kai za mu ba.
Ai ka gani na samu abokin dambe yanzu.
To wasu kallo.
Allah ko 50,000 ne ka samu su. Babu lokacin ɓata lokaci, madalla alayi.
To madalla, kana ji fa autan ɗan Bunza ya ce kana layi da mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da kowa da kowa.
Kana kallon dambe?
Ina kallon dambe.
Akwai damben da za a fafata gobe a wannan gidan damben. Na san kai kankan aka ce ana dambe mai kyau, kila kasuwar ka ta fi buɗewa. Akwai dambe tsakanin autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Ogan Boye daga ɓangaren Jamus. Dambe ne na zunzurutun kuɗi naira 200,000. Ai ina ga ko kai aka sa wannan kuɗin za ka yi ko?
A sosai ma kuwa.
To waye gwaninka?
To ka san da arewa da Gurmaɗa ni dinna ne.
Din naka ne?
Dinna ne.
Kana ganin mun za ta yi kisa?
To dambe ce dai mai haɗari. Kowa zai iya buge kowa.
Tsakanin ayi kullun da dogon dogo, shi ma dambe ne na kimanin kuɗi naira 100,000 da wani abun. Tsakanin autan na Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo, shi ma dambe ce ta naira 100,000 da ɗan motsi. Kana ganin damben za ta yi kisa? Su nan waye, su waye gwanayenka?
To dukansu dai kowa gwanina ne. Kuma duk wanda zai faɗi mana addu'a Allah ya kawo mar faɗuwar da sauƙi. Kawai shi ne.
Amma kana son damben ta yi kisa?
Eh, ina so ta yi kisa.
Kana ga aminti nawa ta yi kisa?
A'a, wannan ai sai Allah. Amma dai muna so ta fidda gwani.
To masu kallo, kun ji na fara tattaunawa da wanda yake da shago a ƙofar gidan dambe, shi ma ya faɗi nasa ra'ayin. Za mu ƙara tafiya wajen wasu 'yan kallon mu ji su kuma me ra'ayinsu. Gani da 'yan kallo mutum biyu, ban dai san wannan ɓangare suke ba. Zan fara tattauna da wanda yake hannun haguna in ji. Gaya min sunanka.
Mubarak Abdulhamid.
Kana kallon dambe?
Eh.
Amma na ji kamar ai ko ƴan ko budurwa nake magana ta iya magana da ta miki. Ai ba shi a ba kai buɗe murya mana kai Mubarak, wani ɓangare kake goyon baya?
Mubarak Abdulhamid. Jamus.
Jamus ne kai?
Eh.
Bara in je ku na kusa da hannun dama na. Me sunanka?
Sunana Hamisu Muhammad.
Wani ɓangare kake goyon baya a dambe?
Ni ina goyon bayan Arewa.
Duk jama'a nake tare da su kenan. To na san kun sani dai gobe za a rairaya a tsakuwa. An ce tun yanzu gaban Ogan ya fara faɗuwa.
Tunda zai fafata damba da Autan na Aisha. Ka san yaron ne da akwai ƙarfi ko?
Masha Allah.
Dirka ne baya faɗuwa.
Allah ya.
To waye gwaninka tsakanin ayi kullun, tsakanin Autan na Aisha da Jini da wannan da Alasan, da Autan Aisha da Alasan Ogan Boye? Dan ba ne na kimanin kuɗi naira 200,000 wanda za a fafata. Wanda ina ganin ko ni aka sa wa naira 200,000 zan tuɓa riga in aje ta domin in je in karɓi wannan kuɗin. Waye gwaninka?
A gaskiya in dai gwani ake nema ɓangare na, in har aka samu Alasan, ina ganin insha Allahu zai ciyo wa'annan kuɗin har 'yan kallo su san sun biya kuɗin kallon su.
Kana ga damban zai wadatar da ku?
Insha Allahu.
Damban ya biya ku?
Insha Allahu wannan.
Waye gwaninka tsakanin Alasan Ogan Boye da Autan na Aisha?
Alasan Ogan Boye.
Shine gwaninka?
Eh.
A minti nawa kake kallon wannan damban za ta yi kisa tsakanin Alasan da kuma Autan na Aisha?
Ni wannan damban bana tunani za a wuce turmi ɗaya wanda kawai da an busa kawai zai jefa insha Allahu.
To da alama dai idan aka ce yanzu an buge ku zai iya yiwuwa kila sai dai ka lalube na ɗauko maka takalminka a ciki kenan.
In Allah ya yarda ma ba za ta kai ga haka ba. In Allah ya yarda mu ne da nasara.
Tsakanin Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo, waye gwaninka, sannan a minti nawa kake ga za ta yi kisa?
Na'am. Eh, Jiniyo Ramadan ina ganin zai fi taɓuka wani al'abu a al'amuran da yake faruwa. Saboda shi na ga damban shi a gurare da yawa, ban ga na Buhari ba. Ina sa ran Allah ya yarda zai taɓuka wasu al'amura da yawa.
Akwai yaron da kuke masa laƙabi da hannu ƙafa, wato ƙafa duka hannu ma duka, shine ayi kullun zai fafata da dogon dogon Mai Takwasara. Kana ga za ku kai labari ku a wannan damban?
Ya wuce wai, saboda yaron shi ma masha Allah, insha Allah muna mai kyakkyawan zato. Babu abin da zai faru, babu gaban mu baya faɗuwa ma.
Kun shirya kenan?
Mun shirya.
Ko dai ko je ko kun je kun yi binne binne a gidan?
Babu binne binne. A nan ma gaya wa Allah muke zaman da nake.
Ga Allah, to ban ga carbi a hannunka.
Ba carbi ba abun gaya wa Allah ba ne, zuciya ita ce.
Zuciya ce.
Eh.
Kun shirya da yake.
Insha Allahu.
To yanzu kai kana ka san na ce maka idan yanzu aka buge ku ka zo ka lalube ni. Ka san inda nake zama? Ta can din inda nake zama an tashi da muka lalube zan ɗauko ma takalmin ka idan an buge ku. Na san dan kana shiga zan kalli inda ka zauna.
Maganar ma a buge mu insha Allah. Shi kuma wannan yaro da kake magana, wanda kake ce mai ayi kullum.
Za ku yi nasara.
Ai shi ma yanzu yaro ne mai tasawa, ya ma tasa ma, ba ma wai yaro ne mai tasawa ba. Duniya tana kallon sa, tana ganin sa duk abubuwan da yake, ba ga Kano ba, ba ga Sokoto ba, ba ga ko duk inda ya je zai taɓuka abin arziki.
To wannan kisan Wannan kun zo da zafin ku, amma mun ga Autan na Aisha ya dan sauke ku, ya sauke ku a wannan satin da ya wuce, shine damban da kuka fafata da shi a wannan satin da ya wuce.
Iya ma taɓuka.
Wai kun ce kokowa ce?
A'a, mu ba wai mun ce wai kokawa ba.
Kun yadda kisa ne?
Mu abin da muke so mutane su gane, ba wai wannan akai ba, jan shi akai, ko ba haka ba?
Amma kun yadda kisa ne?
Amma mu ba za mu ce wai an buge ba.
Kun ba da kisa.
Mu mun ba da alƙalanci ga ku da kuke shari'a. Duk abin da kuka yanke kun san daidai, kun san ba daidai ba.
Amma kun yadda kisa ne ku akan ku a ƙashin kanku?
To mu yanzu dai ba abin da za mu ce sai abin da kuka ci.
Masu kallo, ku biyo mu gobe a wannan gidan damban na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Yanya.
Sai an ƙara maimaitawa.
Domin warware ko in ce bambance aya da tsakuwa, bambance waye gwani, kamar yadda kuka sani taken wannan shiri, waye gwaninka. To muna jin ra'ayoyin 'yan kallo. Na tattauna da ɓangaren Jamawa, zan je in lalibi ɓangaren Kudawa in ji, duk da cewa dai ana musu gori wai ba su da 'yan dambe yanzu. To zan ji ɓangaren Kudawa in ji meye ra'ayinsu. Masu kallo, ku biyo mu a gobe a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin kallon yadda za a fafata, domin kallon yadda za a fidda gwani. Yanzu wannan damben na gobe, waye gwaninka cikin waɗannan wannan lissafa tsakanin Alasan da Autan na Aisha, waye gwaninka?
Gaskiya tsakanin Alasan da Autan na Aisha, dambe sai dai in ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a, saboda kowa ina son shi.
In muka tafi dogon dogo da ogan dogon dogo da kuma ayi kullum, a minti nawa kake tsammanin wannan damben za a faɗi?
Dogon dogo da ayi kullum, damben nan Allah da tuntumin farko da a faɗi.
Za a faɗi?
In Allah Ban san waye zai faɗi ba.
Sai dai baka san waye zai faɗi ba. Bara mu tafi wajen Junior Ramadan da Buhari Shagon Yalo. Junior Ramadan yaro ne wanda ake masa laƙabi da mai ƙarfi kamar shari'a. Kana ganin Buhari ya kai ƙarfin da zai fafata da Junior kuwa?
Eh to ai ka san an taɓa yin makamancin shi haka. Ai an taɓa haɗa 'yar mage da Autan na Aisha.
Ko ba haka ba? Ai kaga ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ko ba haka ba? Amma 'yar mage ya iya ƙoƙarin shi a damben. To haka ne dambe yake. Duk wani jikin mutum da wani sauransu. Ai bari in taɓo maka shekarun baya. Autan ɗan Bunza ya taɓa buge Duna, marigayi Duna. To Duna ya yi ukun autan ɗan Bunza, amma autan ɗan Bunza ya buge shi.
To masu kallo, kamar yadda nake cika muku alƙawari, ina lalubo 'yan kallo ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda ku sani fa, goben ne za a rere aya da tsakuwa a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa. Na gaya muku dambe ne fa wanda za a kecere ni. Wannan damben an daɗe ba a yi shi ba, autan na Aisha da Alasan. A yi kullun da dogon dogo, Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo. Duka dambe ne na kimanin kuɗi ₦500,000 da wani abu. Ai na san ustaz ko kai aka sani kuna ai zaka fafata ko?
Eh, gaskiya ne ɗan jarida. Ka san aikin wanda ba aikin ka ba, ba zai yiwu a ce kai tsaye ka kama ba.
Ai na kai ba ka iya, zaka iya barin 200,000?
A ni zan iya barin ta mana.
In nace zan tuɓe mu da kai.
A ni da kai wannan zan karɓe ta imana ƙwarai da gaske. Eh, zan.
To kai ɓanɓare ka samar kuɗi ni da ustaz. Da wannan dan tsakanin Alasan da Ogan Boye, Alasan Ogan Boye da Autan na Aisha, waye gwanin ka?
Alasan ne gwani na ne.
Me yasa kace shine gwanin ka?
A dama tun ni Jamus ne.
Jamus ne kai?
Jamus ne ni dama.
A minti nawa kake ganin Alasan zai buge, tunda kai ka ce za mu, a minti nawa kake ganin Alasan zai buge Autan na Aisha?
Ai in Allah da turmin farko, ɗan jarida.
Turmin farko?
Turmin farko in Allah da an sallame shi.
Dogon dogo da ayi kullum.
Eh.
Waye gwanin ka?
Ayi kullum.
A minti nawa kake ganin za ta yi kisa?
Eh, in Allah da shi ma a turmin farko yana sa ran za ta yi kisa.
Dogon dogo ayi kullum zai buge dogon
Ayi kullum zai buge dogon dogo insha Allah zai mai.
Jiniyo Ramadan da Buhari Shagon Yalo fa. Kalli kyamara ka gaya waye gwanin ka.
Jiniyo ne gwani na. Ni na gaya wa ɗan jarida Jamus ne ni zalla, ba miss.
Ba maja.
Ba maja a ciki kwata kwata.
Kana fatan cewa wannan damban da za ta yi kisa?
Insha Allah kowace za ta yi kisa.
To idan aka buge ku zaka iya kila zaka dai ki fita ba takalmi kenan.
Kai, in Allah da ma ba za a yi haka ba. Insha Allah.
Dukkan alamu dai yana nuna kun shirya.
A shirye muke sosai ma kuwa.
Me kuka binne a gidan ne?
Ba abin da muka binne.
Eh?
Mun ka san da Allah muka dogara.
Allah ku dogara.
Imana.
To masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan damben goben gobe. Kamar yadda ku sani, gobe za a rairaye aya da tsauka. Kun ji dai ba ja mushi abin da ya ce. Za mu tafi wajen gurma da ko kudawan dambe mu ji su kuma me ra'ayinsu. Ku biyo mu cikin yan kallo.